Ga wani arne, wani yaro ɗan Kano yana waƙa, yana "Ni mawaƙin Zakzaky ne, Zakzaky yu ma'asumi." Yana shi mawaƙin Zakzaky ne, Zakzaky yu ma'asumi, da Hausa. Eh? A'a, ya ce shi mawaƙin Zakzaky ne, Zakzaky yu ma'asumi. Zakzaky yu ma'asumi. Ya ce shi mawaƙin Zakzaky ne kuma Zakzaky ma'asumi ne. Waƙa tana nan, muna nan da ita a makarantar nan. Wani yaro ne ɗan Kano. To kun ga waɗannan aƙidojin, kullum in aka zo ana magana, lokacin da muka tashi muna waɗannan maganganu shekara 30, 29, 28 da suka wuce, hatta 'yan uwan mu Ahlus Sunna sai suna faɗa da mu cewa a'a, waɗannan ba Shi'a suka ɗauko irin waccan ba. To babban abin da yake damuna a Najeriya shine Ahlus Sunnan mu ba sa ba da muhimmanci game da ilimin tarihi da aƙidoji. Ba sa ba da muhimmanci game da wannan. Don haka sai ka ga yanzu waɗanda suka fi kowa yaƙar mu da ke da'awar salafiya a Najeriya su ne 'yan uwanmu Ahlus Sunna, akan mun cika zafi. Kuma zafin shine su fa ba su karanta abin da muka karanta ba ne. Inda muke gane haka, da waninsu ya yo karatu kwana biyu kuma sai ka ji ya ce za a yi bala'i. Sai mu ce garin yaya? Sai ya ce ai ya gane kaza. Sai mu ce to ai mu tuntuni akan haka yake. Sai ce ai shi wallahi yanzu za a yi bala'i. To ashe kaga mu da tuni mun yi tashin kiyama ke. Shi yau ya gano. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga matsalolin mutanenmu. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.